من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, ya ba mu ikon aikata daidai. Abin da ke cikin wannan littafi na rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ni da ku Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Abin da ke ciki na umarni, Allah ta'ala ya ba mu ikon aikatawa. Abin da ke ciki na hani, Allah ta'ala ya ba mu ikon nisanta. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna tare da iyayenmu da malamanmu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 74. Muna 27 ga watan Jimada Saniya, 20 da nawa? Da tara ko? 29, wancan karatu 22, haka 29 ga Jimada Saniya, hijira shekara ta 1441. Insha Allah ta'ala za mu tashi a farkon babi, babi na 47. Babu ma ja a fi tawazi'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi da ya zo yake bayanin tawali'u, kaskantar da kai na Annabi Muhammadu, tsira da aminci su tabbata gare shi. Na fara magana akan babin lokaci halin sati da ya gabata. Yau da ikon Allah sai mu tashi a kai. Gabanin nan ba laifi mu duba abin da ya sauwaka da tambayoyi kamar yadda aka saba. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya ƙara maka imani mai albarka da ilimi, Allah ya ji kan iyaye baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya na shine, tambaya ta ita ce ko tambaya na shine?
Tambaya ta ita ce.
Tambaya ta ita ce. Ranka daɗe, tambaya ga mutanen Sokoto, tambaya mace ne ko namiji? Eh?
Tambaya mace ce. Wannan kaga ai ko ni zan koya ma Hausa. Tambaya ta ita ce. Amma in ka ce tambaya na shine, to ka canja jinsi. Mu riƙa kiyaye yare yadda yake. Iya gwargwado. Maybe ko Bafulatani ne ko Kanuri, ban san wanne. Ya ce, malam, ina da kanwa da babana da mamanta mamansu ɗaya babansu ɗaya. Sai ya kasance mamanta ta rasu. Sai ya kasance kakarmu ita ta shayar da ita. To yanzu kuma ina so na aure ta. Akwai aure tsakaninmu da ita ko babu aure a tsakaninmu? To, babbar magana. A tambaya na farko shine, shin ya halatta a yi aure tsakanin 'ya'yan ummomi da 'ya'yan bafanu ko bai halatta ba? Ya halatta. Wannan al'asulu shine halal ne. Akwai wan mahaifiyarka ko kanin mahaifiya, sai ke da ya, sai ka kana son aurenta sai ka aura. To wannan a shari'a halal ne. Shine Bahaushe ke cewa auren dangi, auren sadar da zumunci. Wannan abu ne ma da idan yayi kyau yakan yi albarka matuƙa da gaske. In an samu tangarɗa kuma yakan sa a shiga wani hali na daban. To matsala shine sai ce amma kuma kakarsu ta shayar da ita. To ina ga akan wannan magana yake tambaya akai. Kakarsu ta shayar da ita. Idan kaka ta shayar da ita, shayarwar da ya kai sau 5 ko 10, shin yana halatta ya aure ta ko baya halatta? Yana halatta kakarsu ta shayar. Me yasa baya halatta? Magana mafi inganci shine auren yanzu ba zai halatta ba. Saboda yanzu ita ta tashi daga matsayin ƙanwarsa ta koma matsayin ummarsa misali. In mun duba fatawa ta Bin Baz rahmatullahi alaihi, juzu'i na 22, fatawa na 306, ya ce baya halatta. A babban dalili, kamar dai da muka sani cikin Suratul Nisa, Allah ta'ala ya bayyana mana matan da ya haramta aura su ne guda bakwai. A cikin aya ta 23, mu ƙirga: hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Waɗannan su ne guda bakwai da Qur'ani ya ce aure haramun ne. Shine an haramta muku ummahatukum, iyayenku, baya halatta mutum ya auri mahaifiyarsa. Wa banatukum, ko ƴaƴanku. Idan aka ce mahaifiya zuwa kaka zuwa kakar kaka duka iyaye ne. Wa banatukum, ƴaƴanku, aure tsakaninku da su halal ne. Ƴarka haramun ne, ƴarka haramun ne, ƴarta haramun ne, ƴar ƴarta haramun ne, har ya gangara ƙasa. Wa ammatukum, da kuma wanda suke ainihin babunan ku ko gwaggwannin ku, yayu ko kannan mahaifa, wannan shine na uku. Na huɗu, wa khalatukum, waɗanda suke ummominku, yayu ko kannan mahaifiya, mun samu nawa? Hudu. Wa banatul akhi, da kuma ƴaƴan ƴan uwanku, ƴaƴan wa da ƴaƴan ƙani da ake uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, aure baya halatta. Wa banatul ukhti, da kuma ƴaƴan mata na ƴaƴan na ainihin ƴan uwanka, su ne kamar take ya ko ƙanwa, to a nan ƴaƴanta ya zama haramun. Mun samu nawa? Wa akhawatukum, da kuma ƴan uwanku, ƴan uwanku li abin ko li ummin ko kuma shakikai, duka wannan haramun ne. To waɗannan su ne guda bakwai: hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. To a nan wurin abin da yasa yake haramta, akwai hadisin Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 2466 da yake cewa ya harumu min ar-radha ma yuhramu min an-nasab. Yana haramta dalilin shayarwa abin da yake haramta dalilin nasaba na jini. Idan aka samu ɗa Ya sha nono sau 5 ko 10 na wata mace a lokacin da bai kai shekara 2 da haihuwa ba, a shine lokacin reno kenan. Idan har ya sha nononta a lokacin bai kai shekara 2 ba, ya sha 5 ko 10, to a nan wurin 'ya'yan da ta haifa yanzu ta zama uwarsa, so da haka 'ya'yanta sun zama haramun game a gare shi. To yanzu abin da ya shigo da haramcin wannan aure ne shine ta sha nonon kaka, yanzu a matsayin 'yar kakarka ce. Ta bar zango na matsayin 'yar baffa ko 'yar umma, ta koma 'yar kaka. Zamanta 'yar kaka yanzu, idan kakar ta zama ta shayar da mahaifiyarka, ta zama ita kamar kanwar mahaifiyarka ne.
Allahu Akbar.
To a nan wurin a ka'ida shikenan ba za a daura auren ba. So ko kana so sai ka haƙura. Akwai mata da yawa. Allah ta'ala ya haɗa kowa da rabonsa. Akwai su da yawa. Sannan ga tambaya kuma, misali waɗannan bayan guda uku bakwai nan da aka kira, sai kuma wa an tajma'u bainal ukhtayn, shi ma baya halatta. Bayan nan sauran mata a magana mafi inganci halal ne mutum ya aure su. Sauran 'ya'ya halal ne mutum ya yi me? Ya aure su sauran mata. Waɗannan guda bakwai da kuma haramcin haɗa ukhtaini wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya a lokaci ɗaya, sai dai in aka rabu da ɗaya ko ɗaya ta rasu ana iya auren wata, amma haɗawa lokaci ɗaya ne baya halatta. Mafhum? Tayyib. So amma waɗanda suke koma bayan wannan ya halatta a aure su. Ba sai na ba da misalai ba, akwai misalai da yawa, kuma su suka fi yawa a cikin al'umma ne. Su ne kashi 99, wannan da aka hana ma kashi ɗaya ne. Wallahu ta'ala a'lam. Wanda ya ce salam malam, ai shi salam ma ya ce wannan sallamar yan boko ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ce, ko ce sallamar yan text message. A text ne sai a ce salam, wani ma saboda lalaci sai sa SLM kawai. Haka ake yi. A dage a riƙa yin sallama cikakkiya: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokaci malam, tambaya na ita ce, shin fitsari a tsaye ya halatta ko kuma bai halatta ba? Babbar magana. Me matsayin fitsari a tsaye? Mu dai muna yara ƙanana, idan ana so a da in wani ya so ya ma sharri ya sa a dake ka a gida, sai je cewa babanka ko babanka ka fitsari a tsaye. Mu wannan shine kololuwar a mana sharri. In za a ma sharri sai a ce wallahi muna dawowa a makaranta ya fitsari a tsaye. To an haɗa ka da aiki. Haka ne ko ba haka ba? To matsalar fitsari a tsaye da rashin halasci, akwai hadisai guda biyu, ɗaya yana korewa, ɗaya yana tabbatarwa. Abinda malamai suke a irin wannan hali na sha bayani shine aljam'u bainahuma. Hadisin da ke kore fitsari a tsaye na manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ne hadisin Nana Aisha radiyallahu anha, riwayar Tirmidhi a cikin kitabut Tahara, hadisi na 10, da nake cewa man haddathakum anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu qa'iman fala tusaddiquhu. Cewa dukkan wani wanda ya baku labari cewa annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yana yin fitsari a tsaye, to kada ku gaskata shi. Inda ya gaya muku yana yi a tsaye, kada ku yi me? Kada ku gaskata shi. Sai kuma aka sami hadisin Huzaifatu bin al-Yaman wanda yake muttafaqun alaihi, riwayar Bukhari, hadisi 216, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ata busatata qaumin fabala qa'iman. Cewa annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya zo kaman bola na wasu mutane, a bolan sai fitsari a tsaye. Huzaifa sai ce na gan shi. To kaga a can ta kore bata gani ba, shi kuma a nan ya ce ya gani, kuma dukkaninsu kowa adali ne, shaida su abin karɓa ne. Abinda malamai suka faɗa a wannan hali shine sai a yi aljam'u bainahuma. Jam'u bainahuma shine a haɗa duka hadisai guda biyu aiki da su. Hadisi na farko na Nana Aisha radiyallahu anha, riwayar Tirmidhi rahmatullahi alaihi, kitabut tahara na 10, sai a ce ga mutumin da yake da waje lafiyayye a gida a wurin iyalansa, abin da ya fi dacewa da kamala da mutunci shine ko a zauna a wurin fitsarin ko a tsuguna. Idan ka ga dattijo a tsugune na fitsari, za ka ga ai abun akwai kamala a ciki. Yawwa, za ka ga abun yana da kamala matuƙa da gaske. Mafhum? Tayyib. Idan kuma aka samu kai a wurin da bai da tsafta, Cewa tsuguna na iya sa ka ɗauki wata najasa da ta kuma ta jikin ka muni, ko ka ɗauki wani infection na cututtuka irin banɗakan airport da ba su da tsaftar da misali, ko kuma ka samu kanka a wani guri wanda tsugunawan bai dace ba, akwai abin da zai iya cutar da kai a tsugune. To a nan malamai suka ce sai a yi shi a tsaye, ba a yi laifi ba, saboda dar'ul mafasid muqaddam ala jalbil masalih, saboda toshe ƙofar barna sai a yi a wurin. Ala ayi halin, yi a tsaye shi ya fi dacewa da sunna. In an samu uzuri, buƙata ta kama na larura, an yi a tsaye ba laifi ba ne, saboda an samu hadithi na Huzaifa radiyallahu anhu ke tabbatar da cewa yayi sallallahu alaihi wasallam, amma an fi keɓantar da wannan da cewa da wata buƙata ce ta kama. Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi yayi magana mai tsawo cikin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna. To ala ayi hali, da wannan ita ce magana mafi inganci ne da za a yi aljam'u bainahuma, wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ji kan iyaye ya gafarta musu. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya na a nan ita ce, malam, idan mace ta yi family planning, for example irin wanda ake sawa a hannu, wato implant, sai Allah ya ɗauki ranta kuma abin yana cikin hannunta, yaya abin yake a shari'a? Za a cire ne ko kuma haka kawai za a binne ta da shi? Idan muka duba cikin littafin Ta'aliq na Alkafi na Ibn Qudama rahmatullahi alai, ta'aliki na Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alai, ya ce idan mutum ya rasu, dogaro da hadithin da ya ce ighsiluhu bima'in wa sidrin, riwaya na Bukhari rahmatullahi alai, ya ce ighsiluhu ya nufin a wanke mutum gaba ɗaya ne. Idan ya zama abun da yake jikin mutum zai hana ruwa shiga jikinsa, ko menene a jikin mutum, cire shi ke fi dace a lokacin wankewa, kamar bandeji misali a ɗaure a wani wuri ko plaster a wani wuri. In dai zai hana ruwa ya taɓa jikin mutum a lokacin wankewa, to ana cirewa. Amma abin da ke cikin jikin mutum, kamar implant da ake sawa a hannu, wanda a ciki ake sa shi ba a waje yake ba, ba a ganin sa, wannan yana hana a wanke mutum? Yana hana ruwa ya taɓa fata? Kula ga wannan, wannan ba sai an cire shi ba cikin magana mafi inganci. Abin da ake cire shi ne abin da ke zahiri. A nan ma ana tunanin zai hana ruwa ya taɓa jikin mutum, saboda hadithin ku wanke shi iya nufin ruwan ya taɓa ko ina a jikinsa ne. Wallahu ta'ala a'lam. Amin ya hayyu ya qayyum. Babu ma jaa fi tawadi'i rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Babi da ya zo cikin bayanin tawali'un manzon Allah, tsira da aminci tabbata a gare shi. At-tawadu shine da larabci, Bahaushe sai ce tawali'u, wanda da yake da isassun kalmomi ya zama yake nufi tawali'u aiko. Menene tawali'u? Kaskantar da kai, ba walakantar da kai ba. Akwai bambanci tsakanin kaskantar da kai, akwai bambanci da kuma walakantar da kai. Kada a ce tawali'u ka ce saboda tsabar tawali'u maimakon ka sayi keke kana yawo sai ka sayi wheelbarrow ana tura ka. Kaga a nan walakantar da kai ne ba kaskantar da kai ba. To dole a bambance kaskantar da kai na tawali'u da kuma walakantar da kai. Don wani lokaci ba ma gane bambanci, sai mutum ya walakantar da kan sai ce tawali'u ya, a'a, ba tawali'u ba ne wannan. Sai akwai abin da ake nufi tawali'u, shine humility naka. Idan muka duba Qur'ani ya karantar da mu tawadi'u na manzon Allah, tsira da aminci sabbata a gare shi, a ayoyi da yawa a Qur'ani. Min babin misal, mu duba aya ta biyu daga ƙarshe a cikin koda cikin Suratul Tauba: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Aya ta 128. Kaga a nan ta karantar da mu tawali'u nasa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan muka duba ko da cikin Suratul An'am, Allah ta'ala ya gaya masa ya nuna mana tawali'unsa da ya ce qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wa la a'lamul ghaiba wa la aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya qul hal yastawi al-a'ma wal basir afala tatafakkarun. Aya ta nawa kenan? Zai zama aya ta 50. Kul, ka ce musu, la aqulu lakum indi khaza'inullahi, ni ban ce muku aure na taskokin Allah suke ba. Annabi, ka ce musu, ba ka ce a wurin ka taskokin Allah suke ba. Kaga humility ne.
Wala a'lamul ghaiba, kuma ni ban ce na san gaibi ba. Wala aqulu lakum inni malak, kuma ni ban ce muku ni mala'ika ba. Da darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mala'ika Jibril, wa fi daraja? Annabi ya fi. Amma kaga tawali'u ne, sai kaskanta da kansa, ya ce ni ban ce ni mala'ika ba ne, tare da darajarsa ta fi darajar ma shugaban mala'iku, mala'ika Jibril. Saboda me? Saboda mala'ika iya da wasu ayyuka da mutum baya iya yi na tasbihin da suke ba dare babu rana da makamantansu da girman halittarsu, amma saboda humility da tawali'u na sai ce ni ban ce ni mala'ika ba ne. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Ni ma fa bana bin komai sai abin da aka aike ni, ni ma dan aike ne. Wannan addinin ba wai nawa ba ne, Allah ne aiko da shi zuwa gare ku. Kaga duka wannan menene? Tawali'u ne nasa sallallahu alaihi wasallam. In ka ƙetare aya ɗaya ka ce ta gaba ne, ta ya zama ta nawa kenan? Ta 52. Allah kara bayyana mana yadda aka karantar da shi tawali a rayuwarsa, cewa wala tadridul ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata al-hayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu. Ai kuma kun kaura can cikin Suratul Kahfi, kun koma aya ta 28, kuma ni na biye mu dawo ta 52 ne. Wala tadrid alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay'in wala min hisabika alayhim min shay'in fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Wacce da kuka karasa da ita kuma na biye muku ta 28 ne cikin Suratul Kahfi, shine wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata al-hayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wa taba'a hawahu wa kana amruhu furta. Mun fara tiryan tiryan kuma sai kuka kai ni wani wuri sai na biye muku. Amin ya hayyu ya qayyum. Ga Ali Imran aya ta 159 wanda na faɗa sati da ya gabata: fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalid alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Kaga wannan aya tana karantar da mu tawali'unsa. Ga hadisin Muslim, hadisi na 2188 da ke cewa ma tawaba ahadun illa rafa'ahu Allah. Mutum ba zai kaskantar da kansa ya tawali wa face Allah ya ɗaukaka shi. Idan mutum ya zama mai humility, to yana ƙara masa ɗaukaka. In mutum ya zama mai girman kai kuma yana kaskantar da shi. Shi humility ke ƙara ɗaukaka, girman kai kuma ya jawo mai ya jawo kaskanci. So mai don haka hanyar ɗaukaka shine kaskantar da kai. Shi yasa an ka ɗauki annabawan Allah, za ka ga suna da humility iyaka. Ka ɗauki kissar Annabi Sulaiman da tururuwa, ai za ka ga humility a ciki. Ya ishe ka a fili kawai tururuwa ne ta ji Annabi Sulaiman na zuwa, mai ta ce wa ‘yan uwanta? Ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ku yi sauri ku shiga rami, ga Annabi Sulaiman da rundunarsa, kada ya je tattaka ku ya kashe ku, bai sani ba. Saboda ta san shi ba azzalimi ba ne, shi ba mai girman kai ba ne, ba mai ɗagawa ba ne. Saboda jin daɗin tururuwa ta mar shaidan shi bawan Allah ne, dattijon arziki ne. Sai fata basama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda. So nan shine humility. Idan wani ya yaba ya ce a wani ai wani ba azali ba ne, to zai ka ji daɗi. Kaga inda wani ɗan duniya ne zai ce tururuwa ma ta gane mu bala'i ne, ba haka ake yi ba. Shi bai nuna bala'i ba ne, sai ce a'a, sai kawai ya yi murmushi, sai ya ce alhamdulillah, tururuwa ta yi shaida mu ba azzalimai ba ne, mu ba masu wuce gona da iri ba ne. Amma inda akwai ɗan insaniya da zai ce ai ta gane mu bala'i ne. Allah ta'ala ya shirye mu. حدثنا أحمد بن منيع وسعيد بن عبد الرحمن المخزومي وغير واحد قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عبيد الله عن ابن عباس عن عمر بن الخطاب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تطروني كما أطرأت النصارى ابن مريم، وإنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. Wannan hadisi ya zo a cikin Bukhari, hadisi na 2462, daga Ahmad bin Mani, daga Sa'id bin Abdurrahman al-Makhzumi, daga fiye da ɗaya daga cikin ɗaliban, daga Sufyan bin Uyayna, da kuma Az-Zuhri, shine Muhammad bin Muslim bin Abdullah bin Ubaydillah bin Abdullah bin Shihab Az-Zuhri, daga Ibn Abbas, daga Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu kale ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce la tuquruni, kada ku wuce gona da iri wajen yabona, kada ku wuce gona da iri wajen faɗan matsayina, ku da ni inda Allah ya tsaye da ni. Don haka kada ku wuce gona da iri wajen yabona, kama aqra'atin nasara ibn Maryam, kamar yadda annasara suka yi wa Isa dan Maryam, Isa alaihi salam, kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana suka masa koda cikin suratu mai suratul Ma'ida, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. To kaga a nan su sun wuce gona da iri, sun kai matsayin kai shi matsayin Allah subhanahu wata'ala. Sai annabin mu ya ce da Allah kar ku mun wannan, ku tsaye da ni inda Allah ya tsaye da ni. Kada wai so na da ƙaunata ya sa ku kai ni matsayin da Allah ta'ala bai kai ni ba. Kaga wannan duka tawali'u ne na me? Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace inna ma abun sani kadai, babu daɗi babu rage, annani ɗin nan abudun, bawa ne. Don haka faƙulu, in kun tashi yabona ku ce abudullahi, bawan Allah, wa rasuluhu, kuma manzon Allah. In kuma wannan kun yi komai. Na farko ni bawa ne. Akwai ayoyi da yawa sun fi shurin masaki a Qur'ani da suka ce mana shi bawa ne. Min babin misal, duba ayar farko a Isra'i da ayar farko a cikin Kahfi: subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Da ayar farko a Kahfi: alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Waɗannan misalai ne. Kaga da kansa Allah ta'ala ya ce tsarki ya tabbata ga wanda ya Isra'i da bawansa. Don haka Annabi Muhammad bawa ne na Allah. In ka ce mar bawan Allah, ba walakanci ba ne. Tashin mu a karatun zaure, Allah ya ji kan malaman mu, in sun zo ba su iya cewa annabi bawan Allah ne, sai dai a ce kawai shalelan Allah. Ba a taɓa fassara mana da bawa ba. Son annabin ne ya sa sallallahu da ɗaukaka matsayinsa ya sa ko an zo kalman fassara bawan sai ana kyaman aiki da kalmar bauta. Ai a kowane yare a duniya ka ce wani kan ai bawan Allah ne, wallahi an yabe shi. Duk mutumin da kalla kace kai wani bawan Allah ne, ai yabo ya kai iyaka. Saboda ai ubudiyya kana cewa Allah ya halicce shi dan bauta kuma ya tabbatar da shi mai bautan Allah ne. Akwai abin da ya kai wannan yabo? Babu abin da ya kai wannan yabo. So da aka ce masa bawan Allah yabo ne. Za su kira kalmar abudu amma sai a ce shalele. Subhanallazi asra bi abdihi, sarki ya tabbata ga wanda ya Isra'i da shalelansa. Eh, shi shalelan Allah ne kuma badaɗin Allah ne, amma da shalele da badadi baya samuwa sai bauta ta tabbata. Zamansa bawan ya sa ya zama shalele kuma badadi. Mafhum? Tayyib. Kuma na biyu, wa rasuluhu, kuma ku ce ni manzon Allah ne. Wannan kuma ya tabbata ko cikin suratul Ahzab ai ko ma kana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, ayata 46 kenan. Annabi Muhammad bai kasance baban ɗaya daga cikin ku ba, walakin Rasulallah, sai dai shi ya zama manzon Allah ne. To kaga Qur'ani ya tabbatar mana shi abudullahi ne wa rasuluhu, saboda tawali'unsa ya ce da Allah kar ku mini abinda annasara suka yi wa Isa Ibnu Maryam, shine a kai shi matsayin da Allah ta'ala bai kira shi ba. Allah ya ce shi bawa ne, sun kai shi matsayin ɗa. Don haka ni ku banni a matsayin bawan Allah, manzon Allah, shine kar ku yi garajen kai da matsayin da bai kai ni ba. Wannan kuma ba a kan fiyayyen halitta kadai ba, hatta a ga waɗanda suka rigaye mu an yi ta guluwi a cikinsu. Yanzu ka ɗauki Imamu Shafi'i, Malik, Abu Hanifa, Ahmad, Allah ya musu rahama. Bayan Allah da ƙwarai ne wanda suka rayu da juna, za ga suna girmama juna, suna mutunta juna, suna kaddara juna.
Suna yi wa juna fatan alheri. Amma saboda fahimtunsu ya sa wasu kame da fatawoyinsu ma gaba ɗaya zama kamar wata ƙungiyoyi ne a yanzu. Har akwai ƙasar da idan ka je kana masaba kaza ba ka bin ɗan masaba kaza sallah, kuma annabi ne Allah ya turo muku. Su kuma ba su taɓa hana kin juna bin sallah ba, kowa yana bin ɗan uwansa ga wanda suka rayu da juna. Misali Imamu Shafi da Imamu Ahmad, ai malami da ɗalibi ne. In ka ɗauki mu'amala su ta kai iyaka wajen mutunta juna. Ana cewa Imamu Shafi wai kalu ya zuru ka Ahmadu wata zuru. Aka ce Shafi, an ce Imamu Ahmad yakan zo ma ziyara, kuma kai ma kana zuwa ma ziyara. Ya ce kalu ya zuru ka Ahmadu wata zuru ko kultul fada'ilu la tughadiru manzila. Ya ce haka ne, ina zuwa yana zuwa, amma a ce muku falala ba ta barin inda take. In zara ni fa li fadlihi, in zurtuhu fa bi fadlihi, fal fadlu fi halaini la. In naje wajensa falalarsa ta sa naje wajensa, dan shi mutum ne mai falala. Idan ya zo wajena tawali'unsa ne ya sa ya zo wajena, dan ni ban kai. So da haka ko ni na je masa ko shi ya zo mun, daga falalan nasa ne ba nawa ba. Kaga ƙaunar juna ke. Dukkanin su kowa daga hadisai ya dogara, fa kullum min rasulillahi multamisun gharfan min ar-rashmi aw rashfan min ad-diyami. Amma daga baya sai ake ta guluwi wajen ƙaunar su, har mutum ya ce maka shi yana Hanabila ba zai bi dan Shafi'a ko dan Malikiya sallah ba. Kuma dukkaninsu kowa sunna ya karanta, kuma kowa ya amince da Allah ɗaya, annabi manzon Allah ne, kuma fahimtu suka ginu a kai kawai na ijtihadi. Kuma a zamanin su aka na musu kuskuren su suna taraju'i, su yi tanazuli, su canja fatawa. Amma daga baya abun ba haka ba ne. Wani na cewa wai ana hanbaliyyun ma hayatu wa in amut wa wasiyati lin nasi ay yatahambalu. Yace ni ba hambale ne ko na rayu ko na mutu, wasiyata ga mutane kowa ya zama ba hambale a duniya. Ai wasiya shine abi Allah, abi manzon Allah, a bauta wa Allah, abi manzon Allah. Amma shi wasiyarsa ba wannan ba ne, shi ayyata hambalu, kowa ya zama ba hambale. Wani ya ce nadratu Ahmad khairun min ibadati Bishir. Imamu Ahmad kawai ya kallo ya fi ibadar Bishir gaba ɗaya. Bishir ma malami ne. Shi yasa Imamu Zahabi rahmatullahi alaihi da zuwa kan matsala cikin littafin sa na Siyar A'lam an-Nubala ya ce Bishir lahu qad lahu ya ce ka qadri Ahmad. Mu aure mu Bishir da Ahmad kowa jagora ne, muna ba su matsayi ne muke kaddara su. Amma wa yafi kowa wannan auren Allah ta'ala shi ya sani. Amma mu auren mu kowa jagora ne, mutumin kirki ne. To irin waɗannan suna nan da yawa da mutum za ka ga na ƙwarai ne, amma bayansa sai a mai da al'amarin kamar bauta ake masa. Akwai su da dama da irin waɗannan suke faruwa, sai abin ya bar matsayin biyayya da fatan alkhairi ya koma zuwa ga bauta. Duk wanda aka yi wannan ba a kyauta masa ba. Duk ɗan adam a bashi a matsayin da Allah ya tsaye da shi na bawan Allah ne, a bar zaton alkhairi, a masa addu'ar alkhairi. Abin da ya na daidai Allah ta'ala ya bashi lada, abin da ya kuskure muna roƙon Allah ya yafe masa. Amma a kai mutum matsayin da Allah ta'ala bai kai shi ba, wannan kuma kuskure ne. Mafhum? Tayyib. نعم. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا سويد بن عبد العزيز عن حميد عن انس بن مالك أن امرأة جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت لا إن لي إليك حاجة، فقال اجلسي في أي طريق المدينة شئت أجلس إليك. Wannan hadisi ya zo cikin talkhis na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi a shafi na 175 cewa hadisi ne mai inganci. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا سويد بن عبد العزيز daga Humayd daga Anas bin Malik radiyallahu anhu anna mar'atan, lalle wata mace, ja'at ta zo ta ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, zuwa ga annabi tsira da amincin su tabbata a gare shi. Anna mar'atan, ba amma san wace ce bace, ba wata sananniya bace, kai wata mace ce ordinary mace da kowa zai gani, ta zo wajen annabi tsira da amincin tabbata gare fa qalat, ta ce inna li ilayka hajatan, ni ina da wata buƙata zuwa gare ka manzon Allah, shine ina buƙata in yi wasu tambayoyi ka amsa mun, ina da kuma wasu damuwoyi da nake so ka saurara kaga ko akwai da zaka rage mun raɗaɗin damuwata.
Da ta gaya masa wannan, sai ya fahimci cewa da ta ce ilaika, zuwa gare ka, shi kuma yana cikin jama'a, ba ta son kowa ya ji kenan. Shine inna li ilaika haja, zuwa gare ka ne kai kaɗai. Ba da ce ina so na ganka a kewa, sai ta ce ina da wata bukatuwa gare ka kai kaɗai.
Na'am.
Wannan ke bayyana maka sau da dama idan mutum ya zo da buƙata gare ka, yana son privacy, yana so ka dan bashi sirri da zai iya gaya maka, musamman idan wurin ya dace. Fiyayyen halitta sai ga kuma akwai wanda sun zo su gan shi a wurin, idan ya ce mata ba zai ganta ba, wata matsala ce gare ta. Ya ce ta faɗa a wurin akwai kunya na mata, bai san me ya kawo ta ba.
Na'am.
Sai ce ijlisi fi ayi tariqil Madina shi'ti, ki je ki duk inda kika ga dama a hanyoyin Madina, ki tafi gida ko ina kike, ajlis ilayki, in na tashi a nan zan zo gidanki na ji damuwar taki.
Allahu Akbar.
Shine tashi ki koma inda kike so a ko ina dai a Madina, da Allah in kin je din ga mun ina kike, ni zan zo in ganki. Ina za ki je, faɗi wurin. Shi ya ce in na tashi sai in zo gidanki na ji damuwar taki. Tawali'u ya tabbata ko bai tabbata? Wannan shine fa tawali'un sa sallallahu alaihi wasallam. Babu damuwa, je ki gida, in na gama da jama'a ga mun gidanki, sai in zo gida na ji damuwar taki. In ba tawali'u wanda za a biya wa da bukatarsa kuma shi ake ce a je gida za a zo a same shi. Ai kaga kulawa ya kai iyaka na shugabanci. Shugaba ke gaya wa mabukaci je ka gida, idan na tashi zan zo gidan da ji mai damuwarka. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa yana da tawadi'u zuwa ga ƙarami da babba, zuwa ga mace ga namiji, zuwa ga ɗa, zuwa ga bawa. Duk wanda ya mu'amalanci fiyayyen halitta tsira da abinci tabbata gare shi, a kowane category kake, za ka san mutum ne mai tawadi'u, yana kaskantar da kai zuwa ga kowa da kowa, sallallahu alaihi wasallam. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا علي بن مسهر عن مسلم الأعور عن أنس بن مالك قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعود المريض ويشهد الجنائز ويركب الحمار ويجيب دعوة العبد، وكان يوم بني قريظة على حمار مخطوم بحبل من ليف وعليه إكاف من ليف. Wannan hadisi ya zo a cikin Talkhis a shafin 176 cewa hadisi ne da hanyoyinsa da yawa suna da kyau, amma akwai makana cikin isnadinsa. Wannan hadisi daga Ali ibn Hujr qala haddathana Ali ibn Muslim, daga Muslim al-A'war, daga Anas ibn Malik qala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya kasance ya'udul marida, yana zuwa ya gaida mara lafiya. Wannan sunna ce ta farko kuma tawali'unsa ne. Duk matsayin da Allah ya kai shi a duniya, shine shugaban duk annaba da manzanni, ba ma irinmu ba wanda ba kowa ba. A annabawa da manzanni shi shine shugabansu. Jagoran mala'iku gaba da shine mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam. Annabinmu ya fi shi daraja. A taƙaice sai ka ce duk duniya babu dan adam da Allah ya ɗaukaka kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk duniya babu wata halitta da Allah ta'ala ya bata darajar da ya bawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma duk da wannan bai hane je gaida mara lafiya ba. Wanda yake bayyana maka babu matsayin da za ka kai a duniya na kuɗi ko na mulki ko na arziki ka ce ka fi ƙarfin zuwa gaida mara lafiya. In uzuri ya hana ka zuwa, sai ka tura a wakilce ka. Amma mutum ya ce ya fi ƙarfi, babu wanda ya fi ƙarfi. Kuma tawali'u ne na wanda yake shugabantar al'umma, in ya ga wani bayi da lafiya, musamman wanda ke kusa da shi, a'a mai gadinsa ne, a'a direbansa ne, a'a ɗan aikansa ne, a'a masinjansa ne, daga lokaci zuwa lokaci, ko da kullum ba zai bauta ranka ware ka tashi takanas ta gida ka je ka gaida mara lafiya. Saboda aikin da yake maka, idan ka kaskantar da aikin, ba za ka yi wa kanka ba. Idan ka ce to ba kare na aikin masinja, ya to kai ne masinjan kanka. Kare na aikin direba, ya kai ne direban kanka. Kare na aikin mai gadi, to kai ne mai gadin kanka. Kare na aikin mai wankin ka, to kai ne mai wankin kanka. Kare na aikin mai girki a gida, kai ne mai girkin kanka yau. Aikin zai yiwu?
Ba zai yiwu ba.
To shi kenan, girma kuma ya kare.
Gaskiya.
Ashe waɗannan masu maka hidiman su suka mai da kai mai mulkin. Lokacin da babu su, to mulkin ma babu shi gaba ɗaya.
Gaskiya.
Ya zama kai za ka yi wa kanka komai. Shi yasa yana cikin tawali zuwa gaida mara lafiya. Ba zai ka ce duk wanda kai ma ba shi za ka yi zuwa gaida ba, amma a shaidun mutum yana ƙoƙari. Wani gaisuwan ma ba sai a physically ba, yanzu akwai sauƙi, sai ka kira a waya. Na kira na ji cikin naka yayi kaza kaza, to Allah ya sauke, an je asibiti, a to A je a ɗauke shi a kai shi asibiti, abin da ya samu na bil da biya. To ai kayi zumunci. Ya zama wai kar ya wuce wai matsayinsa bai kai kai magana da shi ba. A'a, ko a waya ka gaishe shi akwai daɗi. Na so in zo gida an gaishe ka amma ban samu hali ba. Allah ya baka lafiya. Wannan yana ƙara danƙon zumunci, kuma yana ƙara cewa ya ka gane cewa shi mutum ne. Duk ɗan adam, duk yadda ke cikin halin kaskanci, na so ka kaddara shi mutum ne. In ka wulakantar da shi, ba zai fahimce ka ba. Mafhum? Tayyib. Na biyu, wa yashhadul janaza. Manzon Allah yakan shaida zuwa janaza. In aka yi rasuwa yana zuwa ya sallan gawa, in za a kai makabarta yana zuwa makabarta abin da mutum da shi. Na uku, wa yarkabul himar, yana hawa jaki, ba jirgin sama ba, a jaki ma yana hawa. Ai kaga tawalin ya kai iyaka, don tun a wancan lokacin ai abin hawa mafi kaskanci shine jaki, wanda suke masu daraja shine doki, amma duk da haka shi yana hawa jaki abinsa. Jakin ma lokaci yayi goyo a bayan jakin. Na huɗu, wa yujibu da'awatal abdu, idan bawa ya kira shi ya gayyace shi yana zuwa. Wanda ba kowa ba, bawa sai ce da Allah ka zo gidana na an dafa abinci, ina so ka zo mu ci. Sai amsa gayyacin ya je gidan bawan ya ci abincin. Sallallahu alaihi wa sallam. Wa kana yawma Bani Quraiza ala himarin mahkumin, ya kasance a ranar da aka yi yaƙin ranar Banu Quraiza yana kan jaki wanda yake mahkumin bi hablin min lifin, wanda aka masa linzami da ainihin ganyen dibino. Ya hau kan jaki da aka mar linzami da ganyen dibino. Wa alaihi ikafun min lifin, kuma aka masa shimfiɗi, wato filo ko sirri da ke kan jakin shi ma na ganyen dibino ne. Manzon Allah a kan jaki, ko linzamin ba a samu na tsumma ko fata ba, da ganyen dibino aka masa. Kan sirdin ba a samu wani abu mai ɗan laushi na fata ko na soso ba, a'a, ganyen dibino aka dura aka saka masa ya hau kai. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tawali'u nasa. Shi sa ka'ida ne duk ɗaukar da Allah ya mutum kada ya yaudari kansa ya ji shi ya fi ƙarfin kaza. Daga lokaci zuwa lokaci kaza ko ka fi ƙarfin wani abu ka gwada shi. Shi yasa yara sai ana raba su da irin wannan girman ka, musamman 'ya'yan da suka tashi a birane, Kaduna, Abuja, Lagos, Port Harcourt. Yaro sai tashi ya ce shi bai na ga motar ma idan za a kai shi school sai wance, amma ban da wance. Shi babansa kuma da yake bashi motar, shi ba da kafa yake tafiya makarantar da sai ɗan gata yake hawa keke. Amma yaran yanzu ba kowa ne yake hawa kowace mota ba. Idan yaro yayi wannan ya ce ba zai hau ba, sai ka cire masa girman kan. In ya tashi da shi akwai bala'i, sai ka nemo keken napep, sai ka ce gobe a kai su da keken napep, sai ya hau.
Gaskiya ne wannan.
Sai ya hau, ya hau keken napep ya je shi ya gane shi ba kowa ba ne. Shi baban da ya yi ai akwai lokacin da keken napep ta fi ƙarfinsa, amma yaro bai je ko ina ba, ba zai iya sa kansa sabulun wanka ba, ba zai iya ciyar da kansa ba, amma ya ce ya fi ƙarfin kaza kuma a bashi a haka. Daga an ga sun fara girman ka, sai a karkaɗe musu da girman ka, sai a samu keken da ce kai su makaranta a bur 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 sosai, kuma a ce mai keken da bai je har gaban ajin ya sauke su. Haka ake yi har sai kaga sun yadda cewa yanzu keken napep ma abin hawa ne, ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah. Sai a ce oke, sai a ci gaba da musu gata. Amma in ba haka ba, ba daidai ba ne a bar yara su tashi da suna jin sun fi ƙarfin mota kaza sai kaza, sun fi ƙarfin sanya kaya kaza sai kaza. Idan aka bar yara su tashi da wannan rayuwa na zama bala'i gaba gare su. Yaro ya tashi mai tawali'u, ya zama ko ya yi makaranta ya gama, idan bai samu aikin yi ba zai iya aikin fakaneza, zai iya makanikanci, zai iya zuwa gona ya yi noma. Idan aka samu waɗannan su ne ake alfahari da su. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. حدثنا واصل بن عبد الأعلى الكوفي كان عن الأعمش عن أنس بن مالك قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعى إلى خبز الشعير وإهالة سنخة فيجيب، ولقد كان له درع عند يهودي فما وجد ما يكفها حتى مات. Wannan hadisi shi ma zo cikin Talkhis na Shama'il a shafin 177 cewa ingantacce ne, daga Wasil bin Abdul A'la al-Kufi, daga Muhammad bin Fudail, daga A'amash shine Sulaiman bin Mihran, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu kala ya ce kana Ya kasance yud'a, ana gayyatansa. Wannan fi'ili ne mudari'i mabniyu lil majhul. Ana gayyatansa ila khubuz ash-sha'ir, zuwa ga biredin da aka yi da sha'iri ko gurasa sha'iri, kuma sai ya je shi. Wa ihalatin sanikha, biredin sha'irin da aka yi kawai ana hada shi ne da mai wanda yake da ɗaɗɗan mai wanda har ya fara hamamin daɗewa, sai a yi gurasa na ainihin sha'iri ko biredin sha'iri da mai wanda ya daɗe, saboda daɗewa yana hamami, shine al-ihala as-sanikha, wanda yake hatta kanat waskhana, wato daɗewan ya sa yana hamamin daɗewa. In kai wannan ka kira shi ka ce zo gida na akwai da ɗaɗɗan mai da ɗan sha'iri, fa ya ji sai ya amsa kuma sai ya gano shi. Sallallahu alaihi wasallam. Wala kaga wannan ai tawali'un sa ne. Wala kadi hakika ya kasance lahu yana da dir'un. Dir'un shine sulke. Inda Yahudi, wanda ya ba wani ba Yahudi jingina. Fama waje da ma ya kufuha, bai samu abin da zai kai wannan jingina din ya karɓo sulkensa ba hatta mata, har ya koma zuwa ga Allah. Sulkensa ya karɓa ne akan wani ɗan kwanan sha'iri da ya karɓa ya ciyar da iyalansa, ya ba da sulken ya karɓi abinci. Bai samu wannan kwanan sha'irin ya mayar ba har Allah ya ɗauki rayuwarsa. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود الحفري عن سفيان عن الربيع بن صبيح عن يزيد بن آبان عن أنس بن مالك قال حج رسول الله صلى الله عليه وسلم على رثل رث وعليه قطيفة لا تساوي 4 دراهم، فقال: اللهم اجعله حجا لا رياء فيه ولا سمعة. Wannan hadisi daga Mahmud bin Ghailan, daga Abu Dawud al-Hafari, daga Sufyan, daga Rabi' bin Sabi, daga Yazid bin Aban, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu kala ya ce hajja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yayi aikin hajji ala rathlin rathin akan sirdi da yake tsoho wanda ake ɗorawa akan raƙumi, wa alaihi katifatun, wanda a kansa an sa shimfiɗi, shimfiɗin da sirdin da komai da komai, la tusawi arba'ata darahim, dukkan kuɗinsu bai kai dirhami 4 ba gaba ɗayansu.
Allahu akbar.
Lokacin da ya je miƙati ya ɗauki niyya a Zulhulaifa, sai ya fara addu'a da ce: Allahumma ja'alhu hajjan la riya'a fihi wa la sum'a. Ya Allah, ka sanya wannan aikin hajji ya zama babu riya a cikinsa kuma babu ƙoƙarin jiyarwa, ka sa a yi aiki ne karɓaɓɓe a wurinka subhanaka wa ta'ala. Sai ya addu'a da cewa Allah ta'ala ya sa aiki zai karɓaɓɓe wanda yake babu riya a cikinsa, babu jiyarwa. Amma muhallu shahid, dukkanin abin da ya hau zai aikin bai kai dirhami 4 ba, gaba ɗayansa bai kai dirhami 4 ba. Idan fiyayyen halitta ya yi rayuwa yana hawa jaki da dabbar da ba kai dirhami 4 ba, da linzamin da yake da ganyen dibino, da sirdi da yake da ganyen dibino, ta yaya za mu bar ‘ya'ya a yanzu suna jin sun fi ƙarfin su hau abin hawa kaza kuma a ce tarbiyya ake musu? Ta yaya za a yi wannan? Yaro yana ji babansa iya da rufin asiri, shi ya fi ƙarfin ya ci kaza ko ya sa kaza ko ya hau kaza ko ya hau kaza. Ai a yanzu dai keke ta fi dirhami 4, amma shi abin da ya kai bai kai dirhami 4 ba, kuma aikin hajji zai je shi. To kwatanta yanzu da ake aikin hajji, mutum zai shiga jirgi, wani ya shiga first class, wani ya shiga business class, ya je ya zauna a garin Madina a Hilton ko abin da ya kama da haka, ya je garin Makka ya zauna Darut Tauhid ko ya zauna a Hilton.
Ko ya zauna a Sabuwa, ko ya zauna a Tawas, kowa da inda yake iya zama. Ka kwatanta da rayuwar da sahabbai suka yi. Yanzu wa yake zuwa aikin haji da kafa ma? Wa yake zuwa da mota ma a yanzu? Ba da jirgi ba ne? Awa 4 da mintuna shi kenan sai ka je ka a Jidda ko a Madina ka sauka. Amma sahabbai ba haka suka yi ba. Kuma suna cikin wannan rayuwar suna godiya ga Allah, ba sa butulcewa. Amma mu yanzu duk ni'imar da Allah ya sai kaga wani nau'in butulci tare da mu. Yanzu a cikin zaman nan da muke yi, akwai ni'imomi da Allah mana sun kai guda 100 idan za ka irga a nan wurin, wanda suka fi mu daraja da matsayi da ɗaukaka da gata da falala, yan aljanna sahabbai da zai Allah bai musu ba a duniya. Wannan wutar lantarki ne ɗaya, wannan microphone ne biyu, wani na ciki yana ji, wani na waje yana ji, ga fanka, ga AC, ka duba rufin da ke kai, duba shimfiɗin da kake zaune a kansa, ba a kan tabarmar kaba kake zaune ba, su suna zama a kan ƙasa ne yashi. Duk waɗannan ka ci gaba da irga ba za su kare ba, tun daga windon da ƙofar da kake shiga da wurin ajiye takalman kai, na sahabi ya samu wannan a masallacin da yake sallah? Ina ya samu wani parking space da yake zuwa ya parking abin hawansa har a kula mar da shi? Duk waɗannan ba ni'imomi ba ne? Ina sahabbai suka samu ni'imar da take ta rediyo, balle talabijin, balle ma a yanzu a ce ana karatun layi, wani a wata duniya yana kallo? Duk waɗannan Allah bai ba su ba, amma sun yi addinin kuma suna godiya ga Allah. A wancan zamanin irin zafin da ake, amma sun zauna a garin Makka da Madina ko fanka babu, haka suka rayu kuma suna godiya ga Allah akan Allah musu ni'ima. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عفان قال حدثنا حماد بن سلمة عن حميد عن أنس بن مالك قال: لم يكن شخص أحب إليهم من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: وكانوا إذا رأوه لم يقوموا لما يعلمون من كراهيته لذلك. Wannan hadisi ya zo daga Abdullahi ibn Abdurrahman, daga Affan, daga Hammad bin Salama, daga Humayd, daga Anas bin Malik na radiyallahu anhu. Waɗannan duka yawanci hadisai ne na Anas bin Malik, Anas bin Malik. Dalili shine khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi mai masa hidima ne, mai masa goyi goyi ne. Yana tare da shi awa 24, yana kuma tare da shi a gida kwana 7, iya tare da shi kwana 29 ko 30 a wata. Wannan yasa yana ga ababe da dama da yake aikatawa a gida. Shi yasa yake ta ruwaito mana abubuwan da shi ya gani. Kale ya ce lam yakun shakhsun ahabba ilayhim min rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mutum da yake soyuwa a wurin sahabbai, suke ƙaunarsa ƙauna ta haƙiƙa a duk duniya, suke ga girmansa kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sahabbai ba sa ga girman wani mutum da ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ba mutumin da suke so irinsa. Wannan idan ka duba ƙaunar da suke mara, za ka ga babu wanda suke ƙauna irinsa. Akwai lokacin da Umar bin Khattab radiyallahu anhu ke cewa, ya Rasulullah, ina son ka fiye da iyayena, amma ina son kaina fiye da kai. Sai ya ce masa, har yanzu Umar imaninka da saura. Daga baya Umar ya dawo yake ce masa, yanzu Annabi, ina ji ina son ka fiye da kaina. Annabi ya ce masa, al'ana ya Umar.
Allahu Akbar.
Ya ce yanzu ne Umar ka zama mai imani. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. In ga duba cikin Muzakkira hadisi na 17. Duk mutanen duniya sai kana son Annabi fiye da kowa a duniya, shine imani ya cika. Babu wani mutum ɗaya da ake son sa ka'ida fiye da yadda ake son Annabi. An nuna mana mu girmama iyaye, mu mutunta iyaye, mu kaddara su, mu kyautata musu, amma hatta matsayin iyaye bai kai matsayin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka lam yakun shakhsun ahabba ilayhim min rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mutum da ke soyuwa a wurin su fiye da manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Kale ya ce wa kanu, Anas ya ce sun kasance idza ra'awhu, idan sun ga manzon Allah, lam yaqumu, ba sa tashi su gaishe shi, sukan zauna ne. Kaga wannan shine tawali'unsa. Ai tawali'u ne. Saboda ka'ida idan babu tawali'u, duk shugaba yana so da gazo je kowa ya tashi, kowa ya tashi ya miƙe. Amma manzo Allah ba sa tashi, Kuma me yasa ba sa tashi? Lima ya alamuna min karatiyati li zalika, sun san baya son a tashi, saboda in aka tashi zai ji shi wani abu ne. Kana shiga da sai kowa ya miƙe, a matsayin ka na ɗan adam sai ka ji zuciyar ta ce ashe kai din kai ne. Annabi ko baya son wannan, yana son ya ji shi ɗaya ne da kowa, bai so ya iya da falala akan kowa. Haka sahabbai ba su tashi don son in sun tashi baya so a tashi masa. Shi yasa yana daga cikin humility, in ka shigo wajen tashi ce zauna, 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 kowa ya zauna a kusa. Me yasa sai an tashi? Me amfanin tashi? Da me zai kare ka? Da me zai kare ni? Ba abin da zai kare mutum. Girmama mutum ba a tashin take ba. Girmamawa a cikin mu'amala ne, a shirye ka mai riƙon amana, mai gaskiya, mai tausayi, mai zumunci, mai sanin ya kamata da makamantan, sai ga an girmama ka ko an tashi ko ba a tashi ba. Wani ma sai ya tashi, in ka kuma zauna sai ya zage ka. To saboda ba shi ne girmamawa ba. Girmama a cikin mu'amala ce. Mai girmama ka ko bai miƙe bai girmama ka. Wanda bai girmama ka ko ya miƙe ya ma tsara maka, in ka zauna sai maka zumbe. Su za ka sha da bisa ya shigo waje ba a tashi. Kuma idan ba a tashin nan ba, me dalili? Dan sun san shi baya so. To shi sa duk matsayin da Allah ya kai ka, ya kai shi, ya kai ni, ya kai su, a ka'ida shi dan an tashi mace a zauna, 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 ba wani abin da zai kare ka da shi. Wasu al'amura ce da mafiya yawa sun fi nisantar da mutum ma daga daidai, saboda yau da gobe idan ana yin abubuwan na girmamawa suna yawa, har mutum ya cire kansa daga matsayin ɗan adam da ke iya daidai ya kuskure, ya kai kansa wani matsayin da Allah ta'ala bai kai shi ba. To shi sa wani lokaci humility din yana da amfani, yana sa mutum kuma ya ji daɗi. Sannan amfanin humility, idan kana da mulki ana maka, kana da humility, to ko da mulkin ko ba mulkin ka saba daman da humility ka, rashin mulki ba zai sa ka kaskanta ba. Me dalili? Idan misali mutum yana gwamna, duk inda ya shigo a jiha sai a tashi. Ran da shi ba gwamna ba ne sai aka yi sabon gwamna, idan ya shigo za a tashi? To idan da ba a saba ba, ya huta ko bai huta ba?
Ya huta.
Ke da ba a saba maka ba, kenan ka huta. So kaga kenan ba za a tashi masa ba, wa za a tashi wa? Kuma tun da shi ma yana so a tashi masa, yanzu sabon gwamna zo shi ma sai ya tashi masa.
Ƙwarai ma kuwa.
Daman kai ma ana maka, to yanzu ka bar wajen wani ya zo, kai ma sai ka tashi wani. To haka abun yake. To zai ga daga ka a matsayin wanda ake tashi, wanda kai ma ka zama dan tashi. To ribar da aka ci? Ba wani ribar da aka ci a ciki. To amma aka ɗauki rayuwar da sauƙi, to insha Allah ta'ala sai a ji daɗi. Yasa duk inda ka shiga mutane suka miƙe sai ka ce zauna, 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 ba buƙata, ba buƙata, shikenan ka wani da kowa. To wannan sai ga sun fi ganin girma a zuciya. Amma kana shigowa suka da kai, yayi wani bai tashi ba, to yayi waje bai tashi ba, saboda ba za ka tashi ba. Sai ka koyi na Annabi Sulaiman da abin da ya faru da tururuwa. Ai kaga me yayi? Kawai fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Babu wani mulki a duniya da ya kai irin mulki da Annabi Muhammad yayi sallallahu alaihi wasallam, irin mulkin su Annabi Sulaiman da hatta tururuwa suna jin maganarsa. Amma duk da waɗannan abubuwan za ka ga yana ƙara musu humility, tawali'u da kaskantar da kai, kuma ba sa yin wani abin da ke cire su a matsayin mutane su zama su na menene, su na daban ne. Yawanci shi yasa duk abin da zai taɓa humility a riga bi a hankali da shi. Some of them a yanzu misali daga ciki, yawan titles in suka yi yawa suna raba mutum da humility. Titles su yi yawa, mutum da sai a bashi sarauta a wuri guda 13, shine dan sarkin kaza, dan Sardaunan kaza, dan baki kaza kaza kaza. In kana sha'awa abin ɗaya bai isa ba da Allah ɗan riƙe ɗaya.
Ya ba wani.
Yanzu sai wani ya jera engineer, doctor, professor, mai amfani? In akwai title na identification ɗaya bai isa ba, me yasa sai an jera su da yawa? Irin waɗannan titles, a barista wane, a wane wane, yawanci they are misleading in ba a isa ba. Sukan yi misleading mutum bai sani ba. Shi yasa za ka ga an mai da su, musamman ƙasar mu ana son title, wanda ma bai da shi sai ya saka. Yanzu son title sa mutum sai ya je taro sai a ce an ba shi honorary doctoral degree, shi ma sai ya rubuta shi dakta ne. Wanda yake doctoral degree honorary ana rubutawa? Son title da sai mutum ya rubuta. To mun kai matakin hatta abun da mutum bai cancanta ba yana rubuta shi. Amma manzo Allah sallam yana da humility, yana kaskantar da kai. Ko kana da title wani bai baka ba, kada ya dame ka. Kai sunanka Alhaji Muhammadu, sai zo ce Muhammadu, sai ka amsa. Shikenan zauna lafiya. Da me zai riƙe ka? Da Alhajin da ya cire me zai?
Kana Dr. Isa zai ce Isa, ya rage ka da wani abu? Ba abin da ya rage ka, me bambanci? Ba da wani bambanci. Kana aran ma ya zo kira ka ce ɗan Ladi, sai ka ce na'am. Me a damuwa a ciki? Allah ya ji kan wani bawan Allah ya rasu a cikin sun girme mu ne a lokacin a harkar da'awa, kamar shekara 27 da suka wuce. Zai wuce wata anguwa, sai wani yaro yana wucewa, muna ce masa Malam Sani. Yana wucewa, yaron sai kalle, sai ya ce "Sani." Ya ce "Inna lillahi." Allah ya sai zo riƙe yaron, ya ce kafe shi, ya ce ina uban yaron nan kuma shi? Ya ce "Sani Gaya, Sani Gaya, Sani, Sani Gaya." Ya ce yaro ce ne yaro. Ya ce shekara na 7 a gaba ina haddan Qur'ani, da lokacin mun Sani, Sani. Ya ce yaro ce ne, a nemo babansa. Aka ce uban ba ne, ce sai ya dawo. Aka ya ce a bai zama ba yaro kawai Sani, duk shekaru da ina kafin Sani. Ya ce yaro ka ce Allah ya isa, Allah zai saka abu. Ya rasu, na ce ɗabi'a ce ta shi mai bani dariya ne, amma lokacin da gaske yake, da gaske yake, ce shi ana ce masa Sani, Sani, Sani. Ya ce duk karatu da a ce mar Sani, da a ce maka Malam Sani da a ce Sani, mai bambanci? Da ka ce mun Isa da ka ce Malam Isa duk ɗaya ne, babu wani abu, ba wani abu a gare ni. Title din ba zai canja komai ba. Abin da yake da muhimmanci a wurina shine a wurin Allah ne matsayina. Wannan shine babban abu. Idan a wurin Allah kana da matsayi shikenan, amma in a wurin Allah baka da matsayi, in an tara duk titles sun duniya an baka, wallahi hayaniya ne da bankaura. Hayaniya ne da bankaura. Wannan ko bai zama dalilin walakantar da mutane ba. In ga ka samu liman akar makalla liman ba laifi ba ne. Allah ya taimaki ladan. Kana zuwa tare da Riyadus Salihin, akar makalla mun gode da katu, wannan ba laifi ba ne. Kar kuma ka ce yanzu ka koya, in ka gani ban ka ce kai Garba zo. Abin da nake faɗa shine kai a kashin kanka in wani ya maka su'ul adab din, ko da na ce kaddara ka bai maka ba, kada wannan ya dame ka, kuma kada wannan ya canja, kada wannan ya canja. Kuma in ba ya zama dole ba, in dai ba ya zama dole ba, kai kake rubuta takarda, ba kullum sai ka sa title ba. Sa rubuta sunanka shikenan, rubuta sunanka shikenan. In wani ya saka maka babu damuwa, amma da kanka sai ka rubuta title ɗinka, wani lokaci yana da wahalar sha'ani. Duk da ne zuciyar kana kana da wani iya da ƙarfin imani. Allah ta'ala ya ba mu ƙarfin imani, Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Ina ga dole sai mun tsaya a nan, ba zai yi mu kammala darasin ba, hadisin yana da tsawo. Ina ga sai dai mu yi haƙuri mu tsaya a kai. Idan Allah ya sa a karatu na gaba sai mu kammala babin idan ya yi duka ko. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala.